Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Masu kallon barkamu da daga hutar lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malamin sake maka maraba cikin shirin fata.
Alhamdulillah, marhaba.
Wala akwai wani akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To layin na shi ya yanke. Malam, muna tambayan Malam Musa daga Damaturu ke ce yana da gidan shi kuma ana dan tsallaka mishi katanga, sai mahaifiyar shi ta ce za ta kawo mishi wani taimako domin a daina tsallaka mishi, sai ta kawo mishi wani laya cewa duk wanda ya shiga ko ya sace wani abu ba zai fita daga gidan ba. Malam, ya hukuncin wani abu? Ya ce ya ajiye bai amfani da shi ba, sai ya ji hukuncin Allah kai.
Allah ya masa albarka, kai birne shi saboda waɗannan surkulle na aka hada.
Na'am. Na'am.
Mun buɗe za a ga mamaki a ciki da surkulle da suna yi jinu za a yi wannan, kuma shan yin hada shi da shirme wannan kare birne shi kare yi.
Na'am. Na'am.
Akwai kariya da Allah ya mana za a yi ku yi a ayata kursi da mu'azzautain inda aka koya mana shi ne ya kamata yi, amma kare birne wannan da laya ne birne shi to yana da alaka da mu'amala da jinnu da sauran surkulle, bai kamata ya yi wannan ba.
Subhanallah. Na'am.
Kai birne shi ko ne shi.
Ta'ala saka alkhairi. Wala akwai wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka zuwa Africa TV 3.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Barka da yamma, Dakta.
Barka dai, wane ne akan layi?
Ya daga Barikin Ladi ake kiran ku Jos Plateau.
To masha Allah, me tambayan ka?
Tambaya mun bugo ne mu muku jinjina, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara taimako.
Amin, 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 amin.
To amin. Amin, mun gode.
Ne ba da.
Yawa, Idris daga Barkin Ladi Jos.
To Malam Idris, mun gode, Allah saka alkhairi.
To yayi, yayi, yayi.
Yawa.
Malama tare tambayan Mamar Khadija daga Nijar take ce assalamu alaikum malam, da Allah ku bani amsa wannan tambayan, shin za a iya fidda ma kuɗin sadaki zakka? Ko na akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV.
Na?
Barka zuwa Africa TV. To layin nashi ya yanke.
Amma mamaki ya ce a fito da zakka yaushe aka bayar, shekara cika ne?
To na gana ta ajiye shi ne.
Eh to la'alla in dai har kuɗi ne wanda ya kai nisabi aka ba da zakka, aka ba da sadakin har shekara ya cika kuɗi na nan shi a fito da zakka.
Kuma sadaki ne.
Amma dai ana bayar ko miliyan nawa ne lokacin da aka bayar shekara bai kewa ba dalilin zaka ba da zakka kai.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam Tijani.
Barka zuwa Africa TV.
Lahiya. Sunana Abdulsalam Zubairu daga Minna, jihar Niger.
To Malam Abdulsalam, me tambayan ka?
Tambaya ta dama akwai dan shawara da na ba da, na ce mashi Yusuf Alhaji Umar Yusuf nan cewa idan kuna shirin kuna yakan samu dan matsala haka a yi injiniyoyi magana. Kuma na lura da cewa in kuna yin shirin kai tsaye ne aka fi samun matsala.
Wani shiri? Me matsalan?
Eh, za ga yana hukin ne haka sai ya tsaya ya hukin, kuma na cikin ba da bayani haka za ka dan ga ya dan hukin haka ne sai ba za ka ji wasu amsoshin ba.
Sai kuma ya ci gaba?
Amma alhamdulillah yau na ga abin ya canza ba irin kwana biyu ba.
To na gane. To amin,
Allah ya sa albarka. Na
To mun gode.
muna godiya.
biyu kuma ina da tambaya guda ɗaya. Malam ya ɗan yi bayani akan mai takaba.
Na'am.
Na ga munan muna da wasu da in suka kwana kaman kwana 40 ɗin nan sai su koma suna zuwa ofis. Misali irin ma'aikatan ofis ne mazan suka rasu.
Na'am.
Sai ka ji wasu malamai sun ba su fatawa cewa in sun yi 40 days suna iya zuwa ofis days suna takaba. Wannan bai dace ba kenan, shine kaman a bayanin da malamai na kaman akwai bambanci da abin da malamai suka ba su na. Dan ni ina da waɗanda muke tare da su yanzu haka suna zuwa ofis kuma an yi musu rasuwa. Da Allah ina so malam ya ƙarin bayani.
To za ka ji bayani insha Allah.
Na tambaya ta biyu shine kaman mai mutum ya zo kaman musbuki ne, wato wani da ya samu sallah raka'a ɗaya ko biyu sai wani ya zo ya bi shi misali.
Na'am. Na'am.
Muna samun tsammanin a nan, ina so malam ya ƙara mana kyakkyawan bayani akai mu fahimta. Kana iya bin wanda ya samu raka'a ɗaya ko biyu, kai ka zo baka samu jam'i ba don kwaɗayin samun jam'i din.
Na'am, za ka ji bayani insha Allah.
Yau na gode, Allah ya sa albarka.
To mun gode Malam Abdulsalam, saka alkhairi.
Allah mai da malam gida lafiya.
Amin.
Amin ya Allah. Malam, wancan mai sadaki, mai zakka a sadaki?
Na ce sadaki dai irin wajen da ake ba da kuɗin sadaki ne kamar miliyan 1 miliyan 2 ne, an ba ta shekara kewaye na nunta za ta iya bayarwa.
Na'am.
Amma an ba da sadaki yau ko miliyan 10 ne bai kewaye shekara ba, ba za a ba da zakka ba kai.
Na'am, na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV 3.
Yawwa malam, ina da tambaya.
Wace ce akan layi?
Intisar.
Intisar, mai tambayan ki?
To tambaya na shine, ina tambaya ne akan mijin da idan sun yi faɗa kamar da matar shi haka.
Na'am.
To sai yana ce mata ai yana zama ne ba don ita ba, yana zama ne don iyayenta.
Na'am.
To shine tambaya na, ko haka abu ya haɗa su? Sai ce ai ba don ita yake zama ba, saboda iyayenta, saboda darajar su.
To me ya tambaya, me kike so ki ji akai?
To ina so in ji to irin wannan zaman ya yake ne malam.
To za ki ji bayani insha Allah.
Saboda shi baya zama ne don ita, yana zama ne kamar a dole saboda mutuncin iyayenta dai haka.
Na'am. Za ki ji bayani insha Allah.
Aha, na gode.
To muna godiya.
Allah mai da gida ba.
Amin, amin ya Allah. Na'am malam, tambayan Malam Abdulsalam daga Mina ake ce magana akan takaba. An yi bayanin hukunce-hukuncen takaba. Yake ce waɗansu ma'aikata ne, ma'aikata suke zuwa ofis, su akan ba su fatawan cewa an suka yi kwana 40 za su iya ci gaba da zuwa aikinsu.
Ai ba su da wani dalili. Turawa ne suke ba da lokacin da mai takaba ga yadda za a yi.
Mm.
Amma mu darura zai sa mace ta tafi ko ranar da aka mutu kwana 2 ne, darura zai iya fita daidai ke da kwana 40. Amma wanda suke take ta kwana 40 a ta malikiyance a kuskure suke, ba su da wani dalili a kai.
Na'am. Mm. Mm.
Allah ya ce wata 4 ne kwana 10.
Na'am.
Duk maganar da ya kai da kwana 40 shazi ne, ba shi da asali.
Ah.
Takaba tun ranar mutuwa har wata 4 ne kwana 10 haka yake, ba wani bambanci a tsakaninsu, kuma ba ƙirga gini.
Na'am. Mm.
Abin da ya toge a cikin takaba shine mai ciki.
Na'am.
Itanin ta haihu ta gama takabanta, ko saki ne ko kuwa mutuwa ne.
Gaskiya. Mm.
Amma mutuwa ne mai ganin gina al'ada, tsoho, yarinya karama, duk ana so su yi wata 4 da kwana 10.
Mm. 10. Na'am.
Ba dalilin da ce an gama kwana 40 to an gama an gama takaba, shi kuma an gama idda takaba kuma sha yi. Qur'ani bai zo haka ba. Shazi ne wannan magana, magana ne ba shi da asali.
Malam, cikin bayani ka yi magana akan cewa idan aka samu lalura mace za ta iya fita.
Magana ce.
To malam, kamar aiki misali in bata je ba bayan kwana 40 za a iya sallamanta, shi ya zama lalura?
Yanzu kamar shine laruran amma ba shi an kai da kwana 40 ba. Ai kwana 40 ana ɗauko shi ne da kai kwanakin 40 bature.
Daga wani na'am. Na'am.
Bature na ba da hutu an mutu kaza ne, su ba ruwansu da takaban mu.
Na'am.
To mu duk in dai darura ya kama ta fita ta fita, amma ba wai shi an gama kwana 40 ko bayan kwana 40 ba.
Na'am. In ya zama malam ba lalura ma a wajen aikin ba matsala, to ba dalilin tafiya.
Ba masala, ba za ta ji ba, kar ta ji.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah. Assalamu alaikum. To Allah masu kallo, idan mutum ya kira ya rage sautin TV shi dinga jin mu ta waya. Malam wanda suke ce assalamu alaikum. Malam, mai hukuncin jinin da yake biyo bayan barin ciki? Cikin ya wuce wata 2 amma bai kai wata 3 ba, kuma jinin ya kai akalla wata guda yana zuba. Shin jinin biki ne ko kuma bai kai 3 ba?
Inda ya wuce wata 2 wanda ginin biki ne.
Na'am.
Inda wata ɗaya da wata ɗaya da kwana 10 irin wannan kamar kwana 40 ne, wannan ya zama bacece ginin ko an wanke cikin wannan ginin babu komai.
Eh, na'am. Na'am.
Amma ya wuce wata 2 wata 3, to wannan ginin abin nan ne, ginin biki ne, ta saurara har ginin isa.
Na'am. Na'am, to Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV.
Yawwa, lafiya kalau.
Wane ne akan layi?
Ina tambaya ne.
Na me tambayanka?
Tambaya na shine malam, na samu miliyon 1.
Na'am.
Eh?
Ya ƙyale shi.
Na samu miliyon 1. Eh, a wasan Pure Bliss. A wasan Pure Bliss.
Na'am.
Eh. A wasan Pure Bliss ne na samu miliyon 1.
Na'am.
Shine malam, shekara na 20 zan iya yin aure?
Kai, zaka ji bayani insha Allah. Masu kallo, idan an kira muna jaddadawa cewa a dinga rage sautin talabijin, a dinga sauraron mu ta waya.
Saboda mu ji kuma malam ya ba da ansa bi idhnillah ta'ala. Malam, tambayar Malam Abdulsalam ta biyu na magana akan cewa za a iya bin masbuki sallah, mutum ya zo ya samu masbuki ya samu raka'a ɗaya ko biyu, za a iya bin shi?
Na gan yan wasu na sananta wannan, musamman yan wasu masu bin sunna, shi suna ganin an saba malikiyan da ba ya bi masu buki sallah ba. Shi dalili baya buƙata mazhaba.
Na'am.
Manyan malaman sun baranta kan abin da aka yi shi da saba sunna. Shi sallan manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum sallah mutum shi mutum biyu ya fi na mutum ɗaya, mutum uku ya fi na mutum biyu.
Na'am. Na'am.
To masbuka shi ma liman nan ji Imam Maliki ma ya ce mutum da yake bin liman shi an yi salamu alaikum, ya ce yayin da yake sallah shi kare tanka sallah ne ke ya shi kare, dole ne ya bi dokokin sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda ni da na zo in bi shi ba komai, masbuk ne.
Na'am.
In ka lura suna bambanta shi ne da wani fatawa da wanda ba dalili a kai.
Na'am.
Yanzu misali mutum ne ya kusa sahun farko, ya zo ya tadda limam raka biyu, shi bai samu ko raka ɗaya ba, shi alwala limam ya karya, shi ya gyawo shi, kage masbuki ne, zai ge jama'a kuma za a samu wasa ma cikin sallah.
Na'am.
Malikiya an yarda wannan cewa a gyawo shi, shi da ya zo bai samu sallan ba, a gyawo shi ya raka biyunsa, sannan ku jira ya cika a gama sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma wanda ba yarda ban shine wanda kai ka bi liman, ka zo kana ramuwa a ce kana bi shi, me bambanci sa? Duk suna su masbuki ne. Wancan ya gya jama'a ne raka bai samu, saboda ka ba dalili ka karfa wanda ya raba su. Dalilin da ya raba wannan biyu cewa wanda ya zo bai samu sallah ba a gyawo shi zama liman, da wanda ya bi su daga baya raka ne ina so ya cika bi shi, bambancin wannan ba nasi a kai, raba su da wani hukunci ba dalili a kai.
Eh. Ba zai a ce wancan zai yi ba, wannan ba zai yi ba.
Ba dalilin da za a raba su, duk neman lada ne na jama'a, ba bambanci a tsakaninsu.
Na'am. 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 To Allah saka alkhairi. Malam nake ce za mu zo sallah insha Allah.
Saboda haka za a bi masu bukin
Wai malam, idan yaro yana yawan kuka idan an yi alolan la'asar a rage wurin buta a bashi ya sha. Shi malam wannan abin ya halatta?
Wallahu alam, ban san wannan hukunci ba, wanda ilimi ya kai.
Na'am. Na'am, to Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam. Mun yi lafiya malam.
Lahiya lau.
Wa alaikum assalam.
Wace ce akan layi?
Usai Batu ne malam daga garin Biu.
Usai mutu, me tambayan ki?
Malam, tambaya na ni ce na haihu.
Na'am.
Ana dab azumi sauran kwana 3.
Na'am.
Da ana dab azumi sauran kwana 3 malam na haihu.
Na'am.
Shine sai na zo na gama da lokacin da jini ya yanke min malam.
Na'am.
Maganan azumi kuma.
Na'am.
Malam, ina da ulsa, a duk lokacin da na yi azumi din.
Na'am.
Sai na galabaita sosai, ulsan yana damuna. Har ba zan iya komai ba.
Na'am.
Kuma malam da azumin ya zo ya wuce kuma.
Na'am.
Zan yi ramako, muna nan yarinya na din sai Allah ya karɓe ta.
Allah ya gafarta mata. Na'am.
Da Allah ya karɓe ta kuma malam sai na sake samun juna kuma har yanzu.
Na'am.
Ina ƙoƙarin biya azumin.
Na'am.
To ina ƙoƙarin biya din malam, amma ulsan baya bari na.
Na'am.
Eh, shi ne tambaya na malam, a gaishe da babanmu malaminmu, Allah ya taimaka.
Amin, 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 amin.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin ya Allah. Na'am.
A gaida malam.
Amin, amin.
To zai je insha Allah. Malama Intisar take magana cewa miji ne wanda idan sun samu saɓani da matan shi sai ce yana zama da ita ne ba don ita ba sai don iyayenta. Malam, ya irin wannan zaman ko wani akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Yawa, ina wa malam barka da ƙoƙari.
To malai na ansa, wace ce?
Yawa, kuna magana da Aisha daga Kaduna.
Malama Aisha, me tambayan ki?
Yawa, tambaya na da nake so malam ya amsa mun dan Allah, wani zobe ne yanzu zaka ga ana saidawa mata na sawa wai na family planning, na tsarin iyali.
Na'am.
To idan mace ta saka zoben In bata cire shi ba to ba za ta samu juna biyu ba, amma duk ran da ta cire sai Allah ya kawo juna biyun. To ni tambaya na a nan, wannan zoben sa shi babu matsala?
Wani irin matsala, na lafiya ko kuma na aƙida ko wani abu?
Kuma daga ina ne?
A'a, ko kuma na ba zai taɓa imanin mutum haka ba, tun da dai zobe ne wai idan mutum ya saka kawai shi kenan ba zai samu juna biyu.
Wa ake bayarwa? Asibiti ne ake bayarwa?
A'a, mutane ne ke saidawa haka.
To za ki ji bayani insha Allah.
Ok, to shi kenan ana.
Na'am. Malam, tambayan Malama Intisar cewa wanda yake cewa yana zama da ita ne saboda iyayenta.
Wannan ina daga cikin lafzin kinaya, sha tambaye shi me ke nufi haka. Ma'ana ina ganin cewa ya gaji ta ya sake ta tana zaune ne don albarkacin iyaye, ko kuwa a'a ina aure ta ne soyayya ya kare amma mutunci iyaye ne ke ganta take zama aure ne. A tambaye shi, magana guda biyu ne, harshen dabo ne.
Na'am.
Inda ya ce gaskiya ya gaji da ita ne, dama tana zaune ya ce da ita ya sake ta, wannan magana daban ne, shi ta yi idda.
Na'am.
Amma yake cewa ina zaune soyayyan ya kare amma matansa ne. So amma ina ga mutunci iyayen shi yasa suke zama tare, kaga aure na nan daram ba komai. Na fatan gane shi za tambaya saboda lafzi ne na kinaya.
Na'am.
Me ke nufi wannan magana?
Na'am.
A tambaye shi.
Na'am.
Amma kar ta yi hukunci cewa babu aure. Lala so tarawa ne. Ina sai nuna cewa don soyayya da biyayyan da suna zaman lafiya, ita ta riga ta zuba da su, saboda haka wani abu ke hange suke zamantakewa auren. A kaga bai sake ta ba kenan.
Gaskiya ne.
Kuma ko kuwa ya ce ya sake ta bata da wani amfani, zaman gidan ma da ci da shan da yake mata saboda iyaye ne. A tambaye shi zai bayani.
Na'am.
Amma kar ta ɗauki doka hannunta ta ce wai ga inda aka yi. Shan tambaye shi.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Africa TV ce?
Na'am, wace ce akan layi?
Kuna magana da Zainabu ce daga
Malama Zainab, me tambayan ki?
Malam, yanzu ina duba tambayoyin da ake, amma ina ga ba tambaya na shine malam.
Malama Zainab, rage sautin TV ki dinga jin mu ta waya please. Afwan.
Tambaya na shine malam.
Na'am.
In mijina ne idan na tambaye shi bani da.
To wallahi Malama Zainab ya yanke. Malam Usaiba daga biyu take magana cewa malam ta haihu ne kwana 3 kafin watan Ramadan. Sannan bayan kuma jini ya ɗauke ta zo ta yi ƙoƙarin rama azumi amma tana da ulcer. Idan ta yi azumi yana wahaltar da ita malam. Ta ƙoƙarin dai ta rama abin da ya gagara. So sai Allah ya ɗauki ran abin da Allah ya bata, sai kuma yanzu gashi ya sake bata wani cikin. So ga ulcer kuma ga ciki kuma ga ramakon azumi. Malam, ya hukuncinta?
Allah bai kayyade lokacin ramuwan ba, shi an samu sauƙi.
Na'am.
Shi fa man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayyam ukhra.
Fi iddatin min ayyamin ukhra. Na'am.
Saboda Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu. Ta yi yau in ta gin ta galbe ta ta ajiye ta ringa ƙirga mun ta sa adadin tun tana lafiya tana nan da rai. Kuma ba dalilin da ya ce ba za a warke ba.
Gaskiya ne.
Kuma nasi ya nuna cewa sha an warke a rama.
Na'am.
Amma malaman da suke garaje ci ta je ta yi ciyar wannan kure ne, tun da nasi ya zo ne karara.
Na'am. Na'am.
Shan rama shi kuma an samu sauƙi.
Na'am.
Kaddara ba ta samu sauƙi ba har shekara 10 Allah ba zai kama ta ba.
Na'am.
Amma ba dama ta je ta yi ciyarwa, ciyarwa shi wanda ba za ta iya ramawa ba. Ko an ce wannan cutan ba za a warke ba, kuma ba wanda zai faɗan ba Allah ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To saboda haka ta hankura ta ringa rama ɗaya ɗaya in ta samu dama, ko na shekara nawa ta tsara ma har Allah ya abin da ya zo mata.
A hankali hankali. Na'am, na'am. To Allah saka alkhairi.
Wannan shine rajin kawai.
Na Malama Aisha daga jihar Kaduna take magana cewa malam akwai wani zobe da ake siyarwa idan mace ta sa a hannu ba za ta samu ciki ba sai lokacin in ta cire zoben kuma za ta iya ɗaukar ciki.
Tasuniya ce, yan sihiri ne, bokaye ne, kar mace ta saka, ba wani ba shi da wani amfani.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
Bai kamata ta asa ba, ba shi wani amfani.
Na'am.
In ba likitanci ba ko ilimi da aka tabbatar, wannan duk shirme ne.
Na'am. To malam ana nuna cewa lokacin shirya ya zo ƙarshe, za mu dakata nan.
To ba laifi.
To Allah saka alkhairi malam, mai da ku gida lafiya. Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah ya tara mu baki ɗaya a ladan, ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu baki ɗaya, kare mu da karewarsa. Amma da abokan aiki na suka tani gabatar da shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3.
Amin, amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.